Masu sauraro, ana ci gaba da kai ruwa rana yayin da duniya ke fuskantar sabuwar barazanar da ke ƙoƙarin sauya fasalin siyasar ƙasa da ƙasa. A cikin rahoton namu na yanzu, za mu duba wasu zafafan rikice-rikice guda biyu da ke girgiza manyan ƙasashen duniya. Da Gabas Tsakiya, dakarun Iran sun fito ƙarara sun yi barazanar cewa muddin aka shiga ƙasarsu ta ƙasa, to fa ko gawarwakin sojojin Amurka ba za su koma gida cikin iyalansu ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Hormuz ya zama sabon fagen daga, inda shugaban Amurka Donald Trump ke ikirarin mai da shi wani yanki na Amurka. A gefe guda kuma, al'amura sun ɗauki wani sabon salo a Asiya. Donald Trump ya jefa wata babbar ƙasa aminiyar Amurka, wato Koriya ta Kudu, cikin rudani a halin yanzu, inda ya nuna ɓacin ransa da kuma barazanar janye musu tallafin soja da Amurka ke basu saboda kin taimaka masa a rikicinsa da Iran. Wannan babbar matsala na faruwa ne a daidai lokacin da Koriya ta Arewa kuma, wato shugaba Kim Jong-un, ke ci gaba da gwada sabbin makamai masu linzami. Masu sauraro, wannan su ne sabbin rikice-rikicen da ke faruwa a duniya a halin yanzu. Amma ku ɗan gyara zaman ku domin jin cikakken bayanin yadda waɗannan batutuwa ke wakana. Bari mu fara da ƙasar Iran. Masu sauraro, ƙasar Iran ta ƙara tsananta kalamanta ga Washington, inda ta yi gargaɗin cewa duk wani harin ƙasa da Amurka za ta kai cikin ƙasar, to fa zai janyo asara mai yawan gaske. Ku ɗan saurari wannan. Idan har yaƙi ya kaure, gawarwakinsu ba za su sake komawa cikin iyalansu ba. A yanzu idan muka harba makamai masu linzami, a wani lokaci sukan iya ɗaukar gawawwakinsu har su mayar da su cikin iyalansu. Amma a wannan karon muddin suka shigo ta ƙasa, to fa su sani hakan ma fa ba zai yiwu ba. Idan har muka ƙwace wani sansanin sojan Amurka guda ɗaya wanda ke Iraki ko Kuwait ko Bahrain guda ɗaya kacal, za mu kawo ƙarshen wannan yaƙi da runduna mafi girma wanda ake kira da tafi kowa ƙarfi a duniya da mulkin mallakar ta gaba ɗaya. Za mu kawo ƙarshen ta. Wanda masu sauraro, waɗannan kalamai na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin sabuwar yarjejeniyar diplomasiya tsakanin Washington da Tehran ta cika. Wa'adin kwanaki 60 da aka tsara ƙarƙashin yarjejeniyar fahimtar juna da aka kulla a Islamabad a watan Yunin da ya gabata ya ƙare a jiya Litinin. Wannan yarjejeniya an yi ta ne don samar da wata sabuwar hanya zuwa ga wata babbar matsaya tsakanin Washington da Tehran, wanda ya hada da tsare-tsare domin tabbatar da cewa jiragen ruwa da na kasuwanci suna ci gaba da zirga-zirga a mashigin ruwan Hormuz. Ita kuma Tehran a nata ɓangaren ta yi watsi da ikirarin cewa wa'adin kwanaki 60 da aka cimma a ƙarƙashin fahimtar juna tsakaninta da Amurka ya ƙare. Ga abin da suka ce. Babu inda aka ambaci wa'adin kwanaki 60 a cikin rubutun yarjejeniyar Islamabad. An sha nunawa akai-akai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta taɓa sauya manufofinta a ƙarƙashin matsin lamba ba. Haka ma wa'adin tursasawa ko takaita lokaci ba zai sa Iran ta miƙa wuya ba. Kullum muna yanke shawara ne bisa tsarinmu da kuma yadda zai amfani ƙasarmu. Sai da a gefe guda, masu sauraro, kafafen yada labaran Iran sun rawaito cewa an tsare wani jirgin dakon mai da ke da alaka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, saboda zargin keta dokokin iyakokin ruwan Iran. UAE ta yi Allah wadai da waɗannan har-haren na Iran, kuma tuni ta zargi Iran da kai har-har kan jiragen ruwanta da ke da alaka da kamfanin man fetur ɗin ƙasar, wato ADNOC. A cewar UAE ɗin, Iran na amfani da mashigin ruwan Hormuz ne kawai a matsayin wani makami na tauye tattalin arziki ko kuma ɓata suna. Sannan wannan yana nuna tsantsar aikin fashin teku da dakarun juyin juya halin musulunci na Iran ke. Sannan a 'yan kwanakin da suka gabata an ba da rahoton kai hari kan wasu jirage guda biyu masu alaƙa da kamfanin na ADNOC a ranar 14 ga watan Agustan da muke ciki. Wanda harin ya faru a daidai lokacin da suke ƙoƙarin ƙetare mashigin ruwan ba tare da kunna na'urorinsu na gane ainihin inda suke ba. Hakan nan kuma an kai hari kan wani jirgi da ke da alaƙa da ADNOC ɗin a ranar 8 ga watan Agus ɗin da muke ciki. Wanda yanzu wasu rahotanni ma ke ikirarin cewa an kai hari kan akalla jiragen ruwa guda 19 da ke da alaƙa da ADNOC, ciki har da manyan jiragen dakon kaya da kuma wasu jiragen ruwa daban-daban na ƙasar, wanda wannan lamari a yanzu ya zama ya fara yin tasiri hatta ga bayanan zirga-zirgar jiragen ruwa. A cewar kamfanin Kpler, jiragen dakon mai guda biyar ne kacal suka bar mashigin tun ranar Asabar, sannan ranar Lahadi kuma adadin ya ragu zuwa babu ko ɗaya. Sannan a gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ƙarar cewa ya yi amannar cewa Amurka ce da gagarumar nasara a wannan yaƙin. Trump ya ce ba zai sake tsawaita yarjejeniyar da yake da Iran a yanzu ba. Ya kuma jaddada bukatarsa na cewa bai kamata a bar Iran ta kera makaman nukiliya ba. Ku saurari wannan.
To, suna son ƙulla yarjejeniya, amma ba za su irin yarjejeniyar da na ga ta dace ba. Ku duba, har yanzu muna can ne saboda dalilai guda biyu kawai. Ba zai yiwu Iran ta mallaki makaman nukiliya ba, kuma su ma sun fahimci cewa ba za mu taɓa bari su mallaka ba. Amma masu sauraro, akan batun mashigin ruwan Hormuz, Trump ya sake ikirarin cewa Amurka ce ke da ikon kula da hanyar ruwan. Ga abin da ya ce. Mun yi wa yankin ƙawanya, mu ke da iko da shi a halin yanzu. Muna da cikakken iko da mashigin ruwan kuma mu ke sarrafa shi a yanzu. Suna da jiragen ruwa na biliyoyin daloli, amma mun hana su wucewa. Mu ke da iko, mu ke sarrafa shi, kuma ƙawanyar da muka yi ta yi tasiri sosai. Yanzu kuma bari mu duba batun Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu da kuma shugaban Amurka Donald Trump. Masu sauraro, shugaban Amurka Donald Trump na ƙara rura wutar matsin lamba da Koriya ta Kudu, tare da wata tambaya gaba gaɗi mai zafin gaske. Shugaban ya yi tambayar dalilin da ya sa Amurka za ta ci gaba da ɗaukar nauyin kuɗaɗen da take ba da kariya ga wata ƙasa aminiyarta wanda ya ce ba ta bin abin da Amurka take so. Wanda masu sauraro, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da wani atisaye na kwanaki 11 wanda ake kira da Ulchi Freedom Shield. Donald Trump ya yanke shawarar rage yawan jami'an Amurka da ke halartar atisayen a yanzu. Ga abin da ya ce. Kwanan nan da na kira shugaban Koriya ta Kudu, wanda nake so sosai, ina tunanin mutumin kirki ne a gaskiya. Na kira shi akan cewa za ku zo ku taimaka mana kaɗan, duk da cewa ba ma buƙatar wani taimako akan Iran. Amma na kira shi akan cewa su zo su ɗan ba da gudunmawa kan Iran. Sai ya ce, "A'a, mun gode." Sai na ce, "Dakata tukunna, muna da sojoji guda 39,000 a can suna ba ku kariya daga Kim Jong-un makocinku, kuma ba za ku taimaka mana ba a wannan aiki mai matuƙar sauƙi a Iran? Wannan abin mamaki ne." Daga nan sai Trump ya karkata fushinsa kan wata 'yar jarida, inda ya zargi 'yar jaridar da yaɗa bayanan ƙarya kan atisayen sojan da ake a ƙasar ta Koriya ta Kudu. Ina son sanin cewa ko ka tattauna da Kim Jong-un, ko ya nemi rage yawan atisayen sojan da kake a Koriya ta Kudu? Wanda a lokacin da yake sanar da matakin nashi, shugaban na Amurka ya ce kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin shi da shugaban Koriya ta Arewa, wato Kim Jong-un, tana iya fuskantar koma baya saboda atisayen na soji. Trump ya bayyana atisayen a matsayin mai matuƙar cin kuɗi, inda ya ce suna isar da saƙon da bai dace ba kwata-kwata kuma mai nuna ƙiyayya ga Koriya ta Arewa. Trump ya kuma ce shugaban na Koriya ta Arewa ya maida masa da martani game da kalaman nashi. Ya bayyana tattaunawar tasu a matsayin mai kyau, mai inganci ta fannin tsaro da kuma kyautata alaƙa tsakaninsa da Kim Jong-un. Sai da tambaya shine, a wanne matsayi yanzu Koriya ta Kudu take? Masu sauraro, tun kafuwarta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, Seoul ta kasance babbar aminiyar Amurka. Ƙasashe biyun suna da kyakkyawar alaƙar soji da juna. A gaskiya ma, Amurka da Koriya ta Kudu sun jima suna ƙulla yarjejeniyar kare juna wadda aka rattaba wa hannu tun a shekarar 1953 bayan yaƙin Koriya. Kuma har izuwa yau akwai sojojin Amurka kusan guda 39,000 a girke a cikin ƙasar ta Koriya ta Kudu. Waɗannan sojoji suna daga cikin waɗanda ke halartar atisayen da ake yi a halin yanzu daga ɓangaren Amurka da kuma ita kanta Koriya ta Kudun. Yayin da aka ƙiyasta cewa sojoji guda 18,000 ne daga ɓangaren Koriya ta Kudu kacal suke cikin wannan atisaye da ake da Amurka. Sai dai biyo bayan kalaman na shugaban Amurka Donald Trump baya-bayan nan, dangantakar ƙasashen guda biyu ta shiga tsaka mai wuya. Ku ɗan saurari wannan, ina so na taimaka musu, amma kun san idan ka tambayi wani, kuna so a taimaka muku ne, sai su ce, "A'a, mun gode. Mu muke kare su, muna kashe biliyoyin daloli domin kawai ba su kariya." Sai yanzu masu sauraro, duk da cewa gajiyawar Koriya ta Kudu dangane da batun Iran ya rura wuta sosai, wataƙila ba shi ba ne babban abin da ya dami Trump a yanzu. A kwanan nan, Trump ya sake sabunta korafe-korafensa gami da kuɗaɗen da ake kashewa wajen girke dakarun Amurka Seoul. Ya ce a lokacin wa'adinsa na farko, Koriya ta Kudu ta amince ta riƙa biyan dala biliyan 3 duk shekara domin ba ta kariya, bayan da farko ya nemi akalla dala biliyan 10. Trump ya yi korafin cewa tsohuwar gwamnatin Amurka ta Joe Biden ba ta ci gaba da karɓan kuɗaɗen ba a wajen Koriya ta Kudu. Sai dai a gefe guda kuma, Koriya ta Arewa ta yi Allah wadai da wannan atisaye da Amurka take yi. Ta gudanar da gwajin makamai masu linzami a daidai lokacin da ake atisayen, abin da ya tada hankalin Koriya ta Kudu da kuma ƙasar Japan. A ranar 14 ga watan August, Pyongyang ta yi barazanar ɗaukar tsauraran matakai kan Washington da Seoul, duk da cewa ba a bayyana irin matakan da ta shirin ɗauka ba. Sai dai Ƙasar Koriya ta Arewan ta ci gaba da faɗaɗa shirinta na ƙera makaman nukiliya masu linzami bayan da tattaunawar diflomasiyya tsakanin Trump da Kim Jong-un ta wargaje a shekarar 2019. Masana na cewa Kim Jong-un na ganin ƙara yawan makaman nukiliyarsa shine kaɗai mafitar da za ta ba shi kariya da tsaro daga ƙasashen yamma. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a section, sannan kar ku manta subscribing da liking.